Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Rumaila ta bawa Fuad shawara akan aje a fito da su Momi. Ita ta haƙura a ba su da halin su, inda kuma ya ce mata sai washe gari insha Allah za su je. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari misalin 11 na rana muka ɗau wanka zuwa police station. Kuɗi Fuad ya biya aka fitar da su. Kafin a bari su tafi sai da suka sha masifa wurin 'yan sanda, suka yi musu kaca-kaca. Tunda suka ganni tare da Fuad suka dinga hararata su ne mun kallon banza. Ban kula su fa, Fuad ya kira direba ya ce a maida su gida. Mummy ta zo wucewa ta bangaje ni, saura kaɗan na faɗi kan wani tebul. Fuad ne ya riƙe ni da sauri. Suka lisar kuwa tsaki suka ja min, sannan suka yi gaba. Fuad ya kalle ni ya ce, "Ke kika ce a fitar da su?" Shiru kawai na yi, ya ja hannuna muka nufi gidan Abi saboda Fuad ya bawa Abiya. Saboda Fuad ya bawa Abi haƙuri. An ƙyale su, shine Abi ya ce don mu zo gida, yana son ganin mu. Har Rabi da mijinsu Sadiq. Mun iske kowa ya hallara, har su Momi da mazan gidan baki ɗaya. ‘Yan aiki ne kawai babu. Abi ransa a ɓace ya fara magana cikin kakkausan murya. Ya ce, "Momi da mama, ku tashi ku tattara naku ya naku, ku bar min gidana. Kowaccen ku ta tafi gidan ubanta sai na neme ku. Ko kuma duk 'yan matan nan kowacce na bata sati 3. Wallahi duk wacce bata fito da miji ba daga nan zuwa sati 3, to sai na aura mata duk wanda na ga dama. Ruwanku ne ku kawo wanda kuke so, ruwanku ne ku bar shi. Nan da wata ɗaya sai na ɗaura muku aure. Na gaji da dabbacin da kuke yi min a gida. Me na rage ku da shi? Ilimi Allah ya gani babu wanda ban baku ba, amma kun biye wa iyayenku kuna hauka. Ku faɗa min, iyayenku ba kishiyoyi ba ne? Har sai rai kuke yi, har sa rai kuke yi za ku zauna ku ɗaya babu kishiya idan kun yi aure? Ai ko abun ai muku dariya ne ma. Abun kunya ne kuma a ce wai kuna gudun kishiya har za ku je ku tayar da tarzoma. Abun kunya har da uwar ya ana kokawa titi titi, ana raba hali a titi. Tur da halayen ku wallahi. Rabu sanda mijin Fadila ya mata fyaɗe ba ku damu ba, gwara mijin ku ya dinga zina akan yi auren sunna ko? Ko ita Rabu ba ya bace. Rabu an samu baki ta ce da uwata da ubana kuma suna raye. Cikakkiyar ya ce ba marainiya ba Abi. Abi ya ce, "Rufe mun baki ke ma iska. Ba tare kuka dinga gulmace gulmace ba? Ko kun manta ne in tunatar da ku? Sai ku rungumi kaddara. Fadila da ke ku zauna a ƴan uwa. Ku riƙi junanku, amma kika shiga cikin su kuka riƙa gulma. Idan kun ga dama kar ku zauna lafiya har Mahadi ya bayyana. Fadila, idan zaki rungumi kaddara ki zauna da mijinki lafiya, ki yi wa kanki gata, to ki yi. Idan kika bari ya sake ki, sai dai ki koma dangin uwarki ki zauna, ba dai gidana ba. Kuma wallahi ba zan ɗauki auren je ka dawo ba. Ba dai a gidan nan ba. Dukkan ku kowacce ta yi yaji da gidan miji, to ba gidana ba. Rumaila kuma matar ɗan uwanku ce, ko ku so ta ko ku yi ta, Allah ya riga da ya haɗa, ba yanda za ku yi da ita." Abi ya kalli Sadiq ya ce, "Kai kuma matsalar ka ɗaya da ka iya yi wa yarinya faɗi, baka kyauta ba. Wallahi da ba dan ka aure ta ba, na so na bi mata haƙƙinta. Sai ka yi ta istighfari." Rabi ta sauri ta ce, "Ya gane gaskiya Abi, kuma ya yi nadama, kuma gashi ya aure ni muna zaman mu lafiya. Wallahi ɗan kirki ne. Ya dawo kan hanya, a yi mishi haƙuri. Ni ba na so a kai shi kotun musulunci ya sha bulala 80. Wahala ce za ta same ni ta jinyar miji." Abi ya ce, "Ai ba iya bulala ba ne, yana da aure, hukuncin kisa za a yi mishi ta hanyar jefewa." Rabu ta fashe da kuka ta ce, "Dan Allah Abi, kar ka bari na dawo bazawara." Abi ya ce, "Kai Sadiq, ka ji tsoron Allah, ka yi ƙoƙarin yin adalci a tsakaninsu, banda fifiko." Insha Allah, Sadiq ya furta yana jin kunyar kansa abin da ya aikata wa Rabi, yana mai yin nadama. Tsawa Abi ya buga Momi da mama ya ce, "Ku bar min gida na ce muku." Suka miƙe ba shiri, sai Islam suna ta ba da haƙuri. Abi ya ce, "Wallahi sai sun tafi."
Ana ji ana gani suka bar gidan da manyan akwatuna sai hawaye suke zubarwa. Nasiha Abi yayi sosai amma suka lisar akan an kori iyayen sai fushi suke yi suna hararar Rabi. Sai kuma su harare ni. Ni ma ina kallon su har Abi ya sallame mu. Fadila kamar za ta fashe haka ta fito tare da bangaje Rabi. Ta fice ƙofar gida wai ba za ta shiga motar mijinta ba, matuƙar Rabi tana ciki. Rabi baki ta tabe ta shige gidan gaba, suka yi tafiyarsu da angonta. Fadila taxi ta shiga ta koma gidan Sadiq. Ni da Fuad ɓangaren Umma muka koma tare da Anti Samha, sai dare muka bar gidan. A wajen Umma muka ci dina sannan muka wuce gida. Muna hanya yau ba shi yake driving ba, direba ne. Mu muna gidan baya. Wai yaushe zan koma makaranta ne? Kaga fa ka koma a ofis, ni ma ya kamata ka maida ni. Ga Islamiyya ma gaba ɗaya bana zuwa. Yana min wani irin kallo na musamman ya ce, ina zana zaki koma amma Islamiyya sai dai ta Asabar da Lahadi. Ƙarfe 8 zuwa 11 ya isa, ba ta yamma zaki na zuwa ba. Na ce ai ni na zata ta yamma zan na zuwa idan na dawo daga boko. Kai ya girgiza cike da izarsa ya ce auren naki kuma fa shikenan kullum kina makaranta safe da yamma. Idan kin dawo kin gaji ga assignment ga karatu, ni shikenan baki da lokacin kula da ni kenan. Zan samu lokacin kama na dole. A'a ni ban yarda ba, Islamiyyar ma idan na dawo na ji gidan shiru ba mai kula da ni, zuwa zan yi ɗauko ki. Kuma ta matan aure zaki shiga kamar yadda na gaya miki Asabar da Lahadi. Kin gane ko? Dariya ya bani kawai, ya ce zaki dariya da hujja ne. Saboda kin ji na ce ma zaki koma sai mu fasa. Haƙuri na bashi ina murmushi. Fadila kuwa tunda ta koma gida ba ta kula kowa ko mijin nasu ma. Haka ya kira Rabi ta zo ɓangaren Fadila tunda ita ce babba. Nasiha da faɗa ya musu sosai, Rabi ta ce insha Allah zan yi aiki da abin da kace. Ita kuwa Fadila tsaki da zata da miƙewa ta wuce bedroom ɗinta. Bayan an gama yi wa Rabi kwanakinta ya koma ɓangaren Fadila. Tunda ya koma Fadila gaba take yi da shi ko magana ba ta yi mishi. Sai ta maganar duniya take amsawa. Ɗakin sa ke ɓangaren ta ba ta zuwa kuma abinci sai dai ya fita ya je ya siyo. Gaba ɗaya Sadiq a cikin kunci da tashin hankali yake. Ya matsu kwana biyun Fadila ya kare ya koma wajen Rabi. Rabi kuwa sai dai ta gyara ɓangaren ta ta dafa abin da take so. Ta ci ta ƙoshi ta tsala kwalliya. Idan dangin Sadiq sun zo wajen ta suke zuwa su yi abin da suke so, su kuma sha hira da wasa da dariya da karramawa. A waya Rabi ta kira ni ta bani haƙuri akan duk abin da ta yi mini. Na ce na yafe mata ba komai. Haka idan abu ya wuce, idan abu ya shige mata duhu, tana kira na a waya ta tambaye ni na wayar mata da kai. Sau da ma a waya ta bani haƙuri sannan ta faɗa min an sa bikinta. Ita kuwa Hajara saura ma sati 3 bikinta, a waya ta turo mana anko. Ina nuna Fuad ya ce duk abin da nake so ga kuɗi nan. Na san inda yake ajiyewa na ɗiba kawai. Ni kuma hakan da ya bani dama bai sa na dinga mishi barna ba, kuma bana taɓa mishi ko sisi sai da sanin shi. Duk da kuwa ya bani damar hakan. Iya kuwa sau uku Fuad ya sake fita da ita yawo, ta zaga gari ana musu jiniya. A nan ya sa aka yi mata international passport saboda tafiyarsu da za su yi zuwa ƙasa mai tsarki. Sai da iya ta damu ita lalle gida za ta koma sannan aka yi mata 19 ta arziki. Direba ya maida ta har ƙauyenmu gidanta. Iya ta ƙara kyau ta yi ƙiba sosai. Iya bata daɗe da komawa ba ƙawarta wacce ta kai ta gidan sanata su yi aikin share-share ta kawo wa iya ziyara. Ta ce iya Rumaila na ji abin alherin da ya same ki. Kin ga yadda kika ƙara haske da ƙiba kuwa? Gaskiya kin yi auren yarki da ƙafar dama. Iya ta ce Allah ya nufa gashi nan da wata 3 za mu ke ta hazo zuwa Saudiya. Allah ya kira mu mun amsa. Ƙawar iya ta ce iye gaskiya ina murna, dama akwai abin da ya kawo ni wajenki. Iya ta ce ina jinki. Dama baban sanatan nan da muke aiki a gidansa shine matarsa ta rasu, kuma ita kaɗai ce matarsa, ita ce uwar 'ya'yansa, ciki har da mai girma sanata. To kin san mutuncin mutum aure. In faɗa miki tun watan jiya sanata ya dinga neman ina za a ganki.
Na ce ai ke ƙawata ce, shine ya ce na so tambaye ki idan za ki auri babansa. Iya ta ce tsohon zan aura? Ha kawai ina zama na lafiya jawo min ta kawa da wuri. Kawar iya ta ce ke fa ba tsoho ba ne ba fa. Shi kanshi sanatan yaro ne, kwanan nan ya cika shekaru 40. Kuma irin auren wurin nan ne. Kin san irin auren da iyayen da ke yi, da kaɗan suke girman yaransu na farko. Ke kin sani, wallahi baban sanata bai fi shekara 50 da wasu 'yan abubuwa ba. Idan kika ganki za ki rantse yayan sanata ne. Shi ya ce kawai bai son zama ba mace ne. Aure shine cikar mutum. Hakan tana faruwa sanata ya dinga neman ki ko za ki auri babansa. Kuma wallahi iya baban mai kuɗi ne na gaske, attajiri ne. Gadon kuɗi ne. Shi kanshi sanata kuɗinsu ne yasa aka tsaida shi takara. Kuma baban sanatan koyaushe yana ƙasar waje. Idan kika ci sa'a ma da ke zai dinga keta hazo. Iya ki yi tunanin alheri ke kwankwasa miki ƙofa. Kuma baban sanatan zai yi sa'a. Zai yi sa'an baban Rumaila, shekarunsu zai kusan zuwa ɗaya. Iya ta ce aha, wannan mijin aure ne. Wannan abun a aure shi ne. Ya gama cika sharuɗan aure. A ina za mu zauna idan an yi auren? A cikin Kano GRA. Iya ta ce na amince kawai. Kawar iya ta ranga da guda ta ce na san ba za ki ba da ni ba ta wajena. Sai dai ki yi shawara da danginki da kuma yaranki. Kar su Rumaila su ce ba su yarda ba. Iya ta ce sun ci ubansu gaba ɗayansu. Ko da ba su hana ni ba, ko da ba su hana ni ba sai yanzu. Su ɗin banza. Iya Haruna ɗan uwanki fa, shi zai yarda? Ubana ne shi, Harunan me? Nan take iya ta jawo waya ta dinga kiran yaranta ta faɗa musu. Fatan alheri suka yi mata, sun san ko sun hana ta ba za ta yarda ba. Rumaila ni ta kirawo a ƙarshe. Iya ta ce ke Rumaila, kafin na tafi ƙasa mai tsarki insha Allah zan yi aure. Na samu mijin aure. Na ce haba iya, ni wallahi ban yarda ba. Iya ta ce ke ɗin banza Rumaila, ke wace ce dan jakar ubanki? Kar ki yarda ɗin. Kuka na saki Fuad yana kwance sai da ya gama. Sai da na gama wayar ina share hawaye. Na ce wai ka ji iya ta ce aure za ta yi. Fuad ya ce to sai me? Ni gaskiya ka buga waya kai mata nasiha. Fuad ya ce ba ruwana, tsakanina da iya akwai kunya. Surka ta ce mene nawa a ciki idan ba so kike iya ta ci ubana ba. Kina ji da ta ce kuɗinta za ta nema na kanta dan kar ma mu dinga taimaka mata tana mana biyayyar dole. Ai kai tana jin magana kai, idan kai mata magana za ta hakura da auren nan, ta furta cike da shagwaba. Wanda ya ce sunnan ma'aikin zan hana, babu ruwa na, iya ta yi aurenta Allah ya ba da lada. Sannan addu'a za mu yi mata Allah ya sa wannan shine auren iya na ƙarshe har abada ba za ta fito ba. Kansa da ke saman cinyarta ta goce ya sauka. Ta tashi daga saman kujera fu. Kuka take yi ta shige cikin daki. Dariya kuwa da ya ce za ki zo ki same ni ne, ni kike jefarwa da kai ko? Ina daga ɗaki na ce mishi iye na jefar ɗin. Sanata da ƙawar iya da wasu manyan dattijai su suka yi bincike akan iya. Ita ma iya da kanta ta yi bincike ta hanyar ƙawarta. Iya ta ce da farko a faɗa min cutar da matarsa ta yi ta mutu. Aka ce ciwon zuciya. Iya ta ce alhamdulillah tunda ba kanjamau ba ce. A hakan ma iya sai da ta yi test na aure a asibiti shi ma ta ce ya yi. Sai da ta tabbatar lafiya sannan ta ce ni wani mummunan halinsa bai dame ni ba, zan gyara masa zama idan na aure shi. Daga baya ya zo zance wajen iya, shi tun da ya ganta ya yaba da halinta, ta burge sosai ga yadda ta sa shi nishaɗi, ya ci dariya sosai. Sanata ma ya zo har gidan iya. Ya yi mamakin canjawar iya a wancan lokacin ya ganta ba a nutsa ba. Iya ta kalli sanata ta ce Hausawa na cewa dole a ce da mijin iya baba. Yanzu sanata dole ka ce mun baba. Sanata ya dariya. Iya sai kyauta take sha, da ke manya ne sati ɗaya aka ɗaura aure. Sai iya ce ta bugo waya ta sanar da mu. Har abi ya mata murna da su umma, ni ko bana son zancen. Ranar da iya za ta tare har da umma aka raka ta Kano, wani katafaren gida na gaske sai yan aiki ta ko'ina. Iya ta dinga mamaki lamarin Allah. Haka muka bi jirgi washe gari zuwa gidan iya har Fuad.
Sa'an Rukayya sun sha mamakin ganin gidan mijin iya ga kuɗi ga komai. Ashe babban darakta ne a ma'aikatar lafiya ta tarayya. Ya dinga jan mu da hira da barkwanci kamar dama ya san mu. Tun daga wannan rana na daina adawa da auren iya, kuma yana kiran mu a waya mu gaisa. Haka duk yaran iya manya marasa ƙarfi sai da ya ba su jari mai tsoka. Sanata kuma wai duk zai kai su ƙasa mai tsarki su ma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.